To ganin yadda annobar coronavirus ta shafi musamman sana'o'i ƙanana da manya, Baraka Bashir ta ziyarci wata mata mai ƙosai a Kano, wacce ta saba cin kasuwar ƙosai a watan Ramadan domin jin irin fargabar da ta shiga.
Na kai shekara 30 ina ƙosan nan. Na yi auren 'ya'ya, na yi auren jikoki da wannan sana'a da nake yi. Duk yara na daman duk suna marayu lokacin da na fara sana'a. In Lamaranan ya zo, cinikin ya fi na da, amma yanzu mun shiga wani ƙangi. Sunana Malama Hasiya Haruna, ina sana'a ƙosai a Kano, unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale. Duk yaran nan tun suna mutsi-mutsi ubansu ya mutu ya bar musu. Nake ɗawainiya da su, na yi sun yi makarantar boko, sun yi ta islamiyya, sun yi ta allo. Ba inda ban kai su ba, ga ɗawainiyar 'yan uwa, ga ta 'ya'ya. Shekara 2 kenan ma na aurar da aka yi wani ɗan aure wan wannan da ike gabana. Shekara 2 kenan aka yi masa aure. Saboda haka alhamdulillah mun gode Allah. Ga kwano 3.5 nake, amma yanzu in Lamarana ne ina yin kwano 5. Ina kuma ƙara dankalin, saboda in Lamaranan ya zo cinikin ya fi na da. Saboda akwai waɗanda suke siye su zai su sha ruwa a gidansu. Kowane rana ina yin 7,000, dankali 2,000 a Lamarana. Saboda haka yanzu ai mun shiga takura. An shiga takura yanzu, sai dai Allah ya warware mana. Wannan ƙangin da muka shiga, kowa baya jin daɗi. Sai dai Allah ya mana maganin abu. Allah ya kawo mana sauyi na alheri. Ai ba yanda za ka yi, ba ka da yanda za ka yi, ba ka da mafita, sai abin da Allah ya yi. Mata da suke zirga-zirga su yi tunani, Allah da ya ɗora shi zai yaye, kuma ba abin da ya zo da zama. Tunda cutocin nan dai an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma Allah ya yaye wa al'umma. Sai dai Allah ya yaye mana.